Na farko dai, ka san akwai rikicin Boko Haram, akwai banditry da kidnapping, wannan dai yana ciki. Akwai rikicin daba, duk namu ne wannan rikicin daba, wannan namu. Sannan akwai rikicin da ake so ake ƙoƙarin haɗa shi shekara da shekaru, shine rikicin kabilanci tsakanin Hausa da Fulani. Sannan ga rikicin cikin gida na addini, a haɗa rikicin addini la'alla tsakanin Izala da ɗariƙa, tsakanin wane da wane, a haɗa rikicin addini don wannan shine zai console mutane, ya zanto cewa an karar da kuma mutane sun zama cewa sun rasa tudun dafa. Ana so a tabbatar mana da wato wannan rashin zaman lafiya, kuma ya tabbata. Wannan yana cikin yankin. Kaga matsalar mu shine ta farko shine ba mu da tsaro. Kamar yadda malam ya magana, mu kalli tattalin arziki. Duk wani abu da yake na gaske ne an yi kudu da shi. Mu kuma an bar mu da joblessness, rashin aiki, an bar mu da rigima, an bar mu da tashin hankali. Yanzu malam ya gaya mana, kana magana akan wani karatu, wani abu da wani na tuna lokacin da yake bayani, lokacin da muka je law school, ni a Kano ne, amma abin da zai ba ku mamaki, Kano ai yankin arewa ne, ya kamata a cikin arewa sun fi kowa yawa a Kano, amma a mu 700 da wani abu, 400 da wani abu a nan. Kuma abin da zai ba ku mamaki, hatta makarantu irin science and technology, kaga wannan ka'ida ba sa yin law. To amma akwai general introduction da ake, shine kowa zai zo ya ce ni ɗan kaza ne daga makaranta kaza, ni ɗan kaza ne daga makaranta kaza. Sai ka ji wani ya zo ya ce shi ya zo ne daga makaranta, misali kamar ya ce ma ya zo daga KUST irin wajen. Kaga wannan sciences based school ce kawai, makarantar sciences ce, amma sai ga cewa sun ware lokaci, sun nema, sun je sun yi karatun law daga makarantar sciences, kuma su zo har law school. Kuma ba wai a Bayelsa ko a Enugu ko a Lagos ba, a'a, a Kano sun fi mu yawa. Ya ga tunanin ka je Lagos, in ka je Bayelsa, in ka je Enugu, tun da dama guda shida ne, Bayelsa da Lagos da Enugu, nan kuma da Kano da Abuja da kuma ina da Adamawa. Kuma dama ta Abuja ma, duk ta Abuja ma wannan sun fi mu yawa a cikin ta. Ta Kano sun fi mu yawa a cikin ta. Wacce ba zan iya bayar da shaida ba ce ta Adamawa, domin ba taɓa zuwa na ganta ba. Amma mu yanzu nan an zama mana da rikicin daba da rikicin kaza da rikicin kaza. In ka zo kalli tattalin arzikin ƙasa, ba mu da komai, ba mu da komai. Wannan matsalolin mai kyau, inda babban matsalar mu take shine wakilanmu kamata a ce suna representing da assembly da House of Representative da kuma senators. Kamata a ce mu suke wakilta. Kuma constitutionally, abinda constitution ya ba su guidelines, suna da dama su yi doka, suna da dama check and balance. Duk abin da aka kawo sai sun duba sun ga al'ummarsu za ta cutu ko za ta ƙaru. In za ta cutu, suke da shi. Kai, bari ga muku, waɗannan gidajen guda biyu suna da dama na impeachment na shugaban ƙasa idan bai yi abin da ya kamata ba. To kaga in kana neman matsalolinmu na gaba, da yawa daga cikin House of Representative, da yawa daga cikin senators ɗinmu, waɗannan su ne matsalolinmu, domin ba sa wakiltar me yake nuna ba sa wakiltar mu. Yanzu ka ɗauki wannan doka ta tax reform bill, kowa ya tabbatar akwai cutuwa a ciki, amma ga su tunda bukatun su suna biya, ina su bai kai kai ba. Yanzu ka dubi wannan shugaban INEC ɗin. Wannan shugaban INEC ɗin fa brief ya rubuta ya kai America cewa akwai Christian genocide a Nigeria, cewa ana wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Nigeria. Wani Kirista ake kashewa? Wani Kirista? In ma ana kashe Kiristoci, la'alla ka ce bai fi waɗanda ake kashewa 1 over 6 ko 1 over 5 ba ne, amma 5 over 6 kuma waɗannan ‘yan arewa ne, musulmi su ne ake kashewa. Amma ka taɓa ganin sanatoci sun fito suna magana? Yanzu ka dubo na akan transmission da transfer na result. Kana yin zaɓe daga wayar kamar sai ga cewa ƙuri'un yanzu sun kai kaza, yanzu wane ya kaza ne, yanzu kaza ne. Aka ce a'a, sai dai a transfer da gurin zaɓe zuwa collection center, a rubuta a takarda a kai.
A nan kuma suke yin duk abin da za su. Ba ga sanda sun fito sun tada jijiyar wuya ba. Dan Allah, wannan abin darajarsa ya kai zub da mutanen da ake yi? A satin nan fa da ya wuce, tsakanin Kwara da Katsina da sauran gurare, an kashe mutane sun fi 300, sama da mutum 300 an kashe shi. Shugaban yana nan ba jaji. Sannan matsalar mace gaba su ne gwamnoni. Da yawa daga cikin gwamnonin sai ɗan kaɗan. Yayin da za a zo a ce musu a daren, a babin misali, a ce ana ba su grant na 1,000, sai a zo a ce an dawo da shi 800, gaba ɗaya za su haɗu su je gurin shugaban ƙasa su ce ba su yarda ba. Amma wace matsala ce ta shafi al'ummarsu da suka taɓa zuwa suka ce lalle ba su yarda ba sai an yayi wa al'ummarsu wannan matsala? Mu yanzu a arewa muna da wata matsala ta wata matsalar tsaro yanzu tukuna a matakin farko? Ba babu wata matsala ta wata matsalar tsaro. Ana kashe mutane, ana ƙone gidajensu da dukiyoyinsu, ana ƙone dabbobinsu. Kuma wannan duka makirci ne ga arewa, domin an san mu arzikinmu yana cikin kiwo, yana cikin noma. To yanzu ai ba kiwon kuma ba noma, kaga kenan mun zama talakawa. Kuma su ba kiwon da noma suna nan a yankin suna ƙoƙarin yin nasu da hanyoyin da suke ganin nasu zai yi. Mu sun talauta mu, su kuma sun azurta su, sun azurta su kansu. Gwamnonin mu ba za su taɓa wakiltar mu ba. Sarakunan mu na musulunci da gargajiya, wanda da abu yana faruwa za ga an haɗa kai an yi abin da ya kamata. Yanzu kana jin labarin su? Ina labarin su yake? Me suke yi mana? Duk abin da ake so za a yi kuma za su shi. Yanzu kalla ta zanga-zanga da ake akan wannan gyaran na Electoral Act, akan transmission da wannan transfer ɗin, akan vote buying da sauransu. Aksarin ma wanda suke yin zanga-zanga za a ga mu an kashe mana zuciya, ba wani motsi da za mu yi. Ban ma ba a zanga-zanga ba, to a yi addu'a mana. To gwamnatin ba su wakiltar mu. La'alla wanda ya rage wa al'umma su ne malamai, su ne malamai, su ne suka rage wa al'umma. To amma malaman suna yin abin da ya kamata? Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Yanzu ɓangaren da Bashir Aliyu Umar ya fito ya magana akan tax reform bill, ya fito ya magana akan wancan Amupitan, wannan chairman na INEC. Amma malamai nawa ne suka fito suka karɓi maganarsa? Nawa ne? Malamai nawa ne suka fito suka karfafi maganar da ta Bashir Aliyu Umar cewa eh, ba mu yarda ba sai an ce Amupitan saboda ba zai mana adalci ba, tax reform bill ba mu yarda ba saboda kaza da kaza? Su waye suka yi? Dole dole akwai matsala, dole akwai matsala. In mun je mun kalli talakawan gaba ɗayan mu, talakawan ma kanmu muna da matsala. Hatta a siyasa ta cikin gida, ba abin da muka iya a siyasa sai zagi, sai cin mutunci. Shine abin da kaɗai aka iya, zagi, cin mutunci. In kana ra'ayin siyasa, ko malaminka ko shugabanka, kai waɗansu har iyayensu, in dai suka yi abin da ya saba wa yanayinsu, waɗannan iyayen sai sun gane kuransu a wannan lokaci. Ya tare da duk wannan cutar da aka yi mana, matasanmu da muke da su da yawa waɗanda ya kamata su fito su taimaka a wajen zaɓe, a zaɓi mutum nagari, a'a, su ra'ayinsu za su zaɓa, kuma duk wanda ya saba ra'ayin za su zage shi. Kaga muna da ƙalubalen tarbiyya, ba tarbiyya, ƙalubale na tarbiyya ba. Wanda wannan shine halin da muke ciki. Ko matsalar da wannan shine, in ka kalli problem ɗinmu a arewa, wannan shine problem ɗinmu gaba ɗaya. Hatta harkar tsaro sai aka sa siyasa a ciki. Harkar tsaro sai da aka sa siyasa a cikin ta. Aka yi wani creating wani scene cewa a yi sulhu ko ka a yi sulhu. Daga nan malamai suka zo suna kumfan baki, wannan ya ce a yi sulhu da 'yan ta'adda, wannan ya ce ka a yi sulhu da 'yan ta'adda. Wanda haka asali 'yan ta'addan da hukuncin su shine sai hukuma da ɗauki mataki a kansu a dokokin Najeriya ko kuma a doka ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine asali.
Wanda suke cewa a sulhu, hujjar sai sulhu shine ba wai ba su yadda wannan shine asali ba, a'a, sun gamsu ne shugabannin ba za su ba. To me yasa shugabannin ba za su maganin wannan matsala ba? Kaga wannan tambaya ce da ya kamata a ansa ta. Shi yasa babu wani haske sama da hasken musulunci, babu wani haske sama da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga iya daga cikin primary responsibility da musulunci ya ɗora wa kansa shine kiyaye addini, kiyaye rai, rayukan al'umma. Na daga cikin wato abubuwan da shari'ar musulunci take shine wannan kiyaye rayuka na al'umma. Kuma wannan iya daga cikin abin da ya kusa a cikin section a cikin chapter 4 na 1910 constitution. Dole ne a kare rayukan al'umma, dole. Amma yanzu yake da waye yake da tabbas akan rayuwarsa? Wa yake da tabbas? To kaga wancan abin da aka faɗa na cewa addinin musulunci sai an gina shi akan aƙida lafiyayya, aƙidar kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala da bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu da muke cikin masallacin nan muke jin wa'azi, waye ɗaya a cikin mu irin wanda da Abdul ya ba mu labari mai aikin bankin nan, wanda saboda ya tsere bar aikin banki koma shara? Waye zai iya wannan? Waye zai iya? Mutanen da kullum rigima suke akan kuɗin da bai taka karya karya ba, mutanen da kuɗin rigimar su har yanzu a Najeriya ba waye wani rigima ake akan masallaci da yan kwamiti da limami ko da liman da na'ibi. Kullum mu yanzu duk wannan tsirin da nesan da aka yi mana, mun zo mun tattaro mu a masallaci za mu rayu. A nan muka rayu. Kowa ya taho masallaci. Shi sa kuɗin da ba kuɗi ba ma mu ganin su muke a kuɗi. Mu zo mu ta rigima a kansu. Kuɗin da ba kuɗi muna ganin su a matsayin kuɗi. To gaskiyar magana shine dole sai mun kwaikwayi rayuwa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ba mata ba hadisin Malik Auf ibn Malik al-Ashja'i, hadisin waɗansu mutane guda tara da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya akan kaɗai ta Allah, akan sallah, akan kaza, akan kaza. Sun zo za su tafi, manzon Allah ya kira su, ya ce ku zo in gaya muku wata magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sirri ya gaya musu, ya ce kada ku roki kowa komai. Ya ce na rayu da waɗannan mutanen sai na gano cewa ko a kan bishi mutum yana kan dabbarsa bulalarsa ta faɗo, dan kai ya roƙi ba cewa wani mai komin bulalata, sai dai ya sauko ya ɗauka, sannan in ya ɗauka sannan ya hau kan abin hawansa ya tafi. Wannan bai nuna ma shi ne dogaro da kai da neman na kai. Da yawan mu ba mu da dogaro da kai, ba mu da neman na kai. Kowa a'a so yake yana zaune ya samu mota, ya samu gida, ya samu kuɗi, ya samu sai simple money. Wannan yasa wanda ya kai girma ya je gurin 'yan gwamnati ne ma 'yan siyasa. Wanda ko bai kai girma ba ya zauna yana yin hula a unguwa. Kullum ana zaune a masallaci, da haka wannan masallacin ƙila shi ma yana ba da wani abu, da haka sai masallaci ba a zaman lafiya. Amma da kowa zai samu hanyar da zai nemi nasa na kansa, to ina jin da an samu sauƙin wannan dama. Shi yasa za ka cika annabawan Allah suna da sana'a. Ba na annabi da ya zo na ce a'a ni ina zaune a gida kaza kaza kaza, a'a da sana'a su. Wani yayi kafinta, wani yayi kiwo, wani yayi ɗinki, wani yayi noma, haka annaba suke. Amma tambaya, kai mai sana'a ka mai aiki? Mai sana'a ka mai aikin ka? Sannan waɗannan 'yan siyasan gaba ɗayansu a cikin mafitan me ya zame da su? Me yasa suke rigima akan transmission da transfer? Shine saboda sun san bai su wa al'umma komai ba. Ba su taimaki al'umma ba su 'yan kaɗan daga cikinsu. Sun tabbatar nan zo za a yi zaɓe na Allah da Annabi sai sun faɗi. Kuma wannan ma shine abin da ya kamata mu yi, mu kayar da su don wanda zai hau ya gano cewa in bai yi abin arziki ba shi ma kayar da shi da. Amma sun zo sun cuce ku, sun ci amana ku, sun zalunce ku, sannan kuma sun zo suna ba ku taliya, suna ba ku kaza, suna ba ku kaza, kuma kun yadda ku zaɓe su.
Kun yarda ku zaɓe su? Ai duba za ku duba wanda yake akan mulki, duba lokacin da ya hau dala nawa take, kuma yanzu ina ta koma? Fetur nawa yake, ina ya koma? Tattalin arzikin Najeriya nawa yake a lokacin da ya hau, yanzu a ina yake? Duk wannan abu ne da za a auna. Kai, talakawa ya suke rayuwa a da, ya suke rayuwa a yanzu? Duk wannan sai mun duba, sannan sai mu zaɓi mutumin da shi ne ya dace mu zaɓe shi. Amma yanzu za ka zo kai wani abu, wani Akintola ko Akin N1 ya rubuta wani abu, duka sai da analysis na waɗannan abubuwa. Zamanin Goodluck Ebele Jonathan dala 160 ce, zamanin Buhari 300 da wani abu ce, wannan gwamnatin zamaninta daga 1300 ne zuwa 1500. Man fetur zamanin Goodluck 87, zamanin Buhari kaza ne, amma yanzu ya fara daga 600 da wani abu zuwa 1000. Kuma an ce an cire man fetur talaka zai samu sauƙi, ana cire subsidy an ce talaka zai samu sauƙi, ina sauƙi ne? To ya za a yi shugabanci kullum sai dai a shiga wahala? Wallahi bari na gaya mana, in har mafita muke nema, abu na farko shine mu koma ga Allah, shine mu koma ga Allah. Ya sace mutum ne fa yanzu ya zo ya ma sata, ka san ya ma sata kuma ya ma girman kai. Dan Allah zai mutum zai ma sata kuma ka bari ya ma girman kai? To da kowa a yankinsa, mafita kowa a ɓangarensa. Mu koma ga Allah, mu gyara har ƙasa zuwa ga siyasa, mu yi abu dan Allah. Sannan abu na gaba da zai ba mu mafita wallahi shine yin abu dan Allah. Hatta mutum za ka kaunace shi, ka kaunace shi dan ya cancanta, ko dan mutumin ya cancanta, ko kuma ya fi wanda suke karawa dama dama. Kuma ni wata tambayar da zan yi, ko ku duk taron kwanan gurin, me yasa ba za ku siyasa ba? Ka ji wata irin fikira da muke da ita, ai siyasa yan iska ne suke yi, amma in za ku gina masallaci ku je gurin yan iska su ba ku taimako, za ku aurar da yara ku je gurin su su ba ku taimako a kuɗin sata, za ku yi kaza ku je gurin su ba ku taimako, malamai su je gurin su neman taimako, masu kuɗi su je gurin su neman taimako, talaka su je gurin su neman taimako, sarakuna su je gurin su neman taimako. Kun ce kuma yan iska ne, kuma kun ba su da madafun iko. Ku mutanen kirkin ku je ku shiga. In kun shiga akalla ko barna 30% kuka rage, ai an samu an rage bara. Amma ko sai dai mu zauna a masallaci, wai kowa shi dan masallaci ne. Manzala sai salama shugaba ne, manzala sai salama mai sana'a ne, manzala sai salama komanda ne na yaƙi, manzala sai salama duk wani field da addini zai ci gaba na alkhairi manzo Allah shine gaba. Amma ko mun zauna, kowa sai da gan shi a gefe ya ƙi Qur'ani, kai karatun Qur'ani cikin dare, da rana ka je kai siyasa. Amma dole ne sai an je an shiga siyasa. A nan gurin a samu wato shugaban jam'iyya na ward, a samu na local government, a samu na state, a samu na kaza, dan a samar da mutane su da ce da kirki. Amma mun bar mutane sun sace dukiyar, sun talautar da wato jama'a, sun jahiltar da kwakwalwarsu. Saboda me? Yanzu haka kamar da malami magana akan ilimi, taɓarɓarewar ilimi. Wallahi bari ga mu illar da siyasa ta mana kan ilimi. Kun san cewa ana ɗaukan mutanen da ba su cancanta ba ana ba su koyarwa? Akwai mutumin da ni muna SS1 ya daina zuwa makaranta. In yan na so in san faɗi sunansa. Yan muna SS1 ya daina zuwa makaranta, amma da ƙarshe ina karantarwa a wata makaranta, muna da wata makaranta Markazul Qur'an, ya makaranta ce ta ringa haddatar da yara Qur'ani. To sai aka rijista da gwamnati, sai aka turo shi makarantar. Wallahi small letter da capital letter yake haɗawa. Dole sai da makaranta ta rubutu ta ɗauke wannan. Na san mutum da yake koyarwa takarda aro a daidai wancan lokacin. Laifi ne fa wannan, amma takarda aro da yake ya je shi da gama sakandare bai karɓo takarda wani ya je fara aiki da ta. To ta ilimi zai ci gaba? Me yasa ya samu? Saboda wani ɗan unguwarsu ya zama ciyaman a lokacin government. Shine kawai dalili. Ya gaba abin da zai isa masa, to bari ya cutar da al'umma. Bayan sace mana kuɗi da suke yi, da bawa yaran mu ƙwaya, da 'Yan daba da suke ɗaure gindi, to kuma sun zo suna kawo quack, malamai suna kawo su ajujuwan mutane. Kuma duk wannan wai ba za mu duba wai mu gyara ba. Kai, kila abin da zan rufe da shi, kalli matsayin matsalar ba kawai ta shaye. Wallahi yanzu zai wahala a nan gurin wani ya ɗaga hannu ya ce duk danginsu daga A zuwa Z ba ɗan ƙwaya. Zai wahala mutum ya ɗaga hannu ya ce mu danginmu daga A ɓangaren uwa da ɓangaren uba A zuwa Z babu ɗan ƙwaya a cikin danginmu. Wa zai iya faɗa wannan? To bari in gaya muku wani abu. Kun san me dalilin da yasa ake tunkuɗo ƙwaya arewa? Duk sun ce wai alfawatihu unwanul khawati. Da abin da mutum ya fara da shi yake kare rayuwarsa. Ma'ana in ka ga dattijo a masallaci kamar Alhaji Lawa, to tun yana yaro yake zuwa masallaci. Duk wa'ancan dattijan da gansu a masallaci, tun suna yara suke bin wannan hanyar. Farkon su ne nuna ƙarshen su. To duk yaro ku dai fara yarintarsa da shan ƙwaya, to in ya zama tsohon ɗan magana za ka yi shi. Wani kakan muna makaranta a ya sha gaya mana, ce ku dage ku karatun Qur'anin nan tun kafin ranar da ba za ku yi ba ta zo. Ya ce ku sani duk inda ya ga tsohon banza, to dacin yaron banza ne. To yanzu shine sai ake kawo mana ƙwayoyi. Duk da dokokin da muke da su akan ƙwayoyi, amma mutanen da suke ɗaure wa ƴan ƙwaya gindi za ka sha mamaki. Akwai wata shekara da ake cewa mun je bila, mun je maulidi. Ina jin Malam Trump nan ma fitowa yi magana a nan gurin ko ya ce sun hau presidential jet. Kun tuna huɗu wanda ya koyi ce sun hau presidential jet. To wannan haɗuwar da aka yi, hutu ya ce da matar shugaban ƙasa a lokacin, Aisha Buhari, sai ta gayyaci malamai. Abin da aka tattauna a gurin abu ne da ya shiga gari a lokacin, an sa shi a media, shi misalin faɗa. An yi magana ne akan ƙwaya da ita da marigayi Abba Kyari. Burinsu shine yaya za a yi tackling shigo da ƙwaya arewa. In an sa an kama su a hanya tsakanin gurin wanda ya kamata su kama su da gurin da ya kamata a kai su a yanke musu hukunci, a nan sai a samu matsala, sai kawai mutum a cikin shi. To a lokacin ita burinta malamai su bayar da shawara a yi task force, a yi mobile court, ana kama mutum nan take a yanke mai hukunci a kai shi prison. Shi ma wannan abin ya ƙi yiwuwa saboda yawan mutanen da a sama suke da alaƙa da ƙwaya kuma suke ƙoƙarin dole sai an ƙyale ɗan ƙwaya sun sarara. Akwai sanata a nan garin ya fito fili ya faɗa, ya ce da yawa daga cikin ɗan majalisu suna da hannu a cikin abu. Haka ya faɗa. Ina son faɗi sunansa. A media ya faɗa. Inda ya faɗa a media, kaga ya zama wannan public abin nan zai yi bayani akan shi. To a ce shugabanni, wasu daga cikin shugabanni su suke ɗaure ƙwaya gindi, suke business ɗin ƙwaya. Wasu daga cikin shugabanni su suke ba wa yaran mutane ƙwaya don su biya musu buƙatar su. Wanda kuma wannan ƙwayar, duk matashin da ya shekara 10, abin da expert suke faɗa, expert suna cewa duk wanda ya shekara 10 yana shan ƙwaya, da kai shekara 10 kana shan ƙwaya, kai wanda kai shekara 15 kana shan giya. Ma'ana ta fuskar lafiya, saboda wanda ya shekara 10 yana shan ƙwaya, ko ya dawo a hanyar daidai sai ya ga yana magana irin ta ƙwaya. Amma wanda ya sha giya, in ya daɗe bai sha ba, zai dawo normal. To yanzu an zo ana ba matasan mu ƙwaya. Wanda yanzu ne tambaya, kowa zai yi daga hannu. To shugabanninmu da suke cewa su suna yin abu dan talakawa, wani mataki suke ɗauka don a daina kawo ƙwayan nan garin Kano? Malam Bello ya faɗa, gari na farko da na biyu za ka yi da na uku da na huɗu da na biyar, duk 'yan arewa ne, state ɗin arewa ne suka zama su ne suka yi zarra akan shan ƙwaya. Kuma mu ne muke da addini da nassoshinsa suka hana shan ƙwaya, amma shugabanninmu suna kallo. Kuma wallahi waɗansu masu da ƙwaya za ka sha mamaki, shigar su ta mutunci ne, komai na mutunci. Dan ni a ita zaki an nuna min wani, an ce wannan dilan ƙwaya ne. Na ce wannan da aka ce kai na so ina makaranta ta plaster, mun hau sama da wani bawan Allah, Guda biyu, sai ga wani ya zo, sai suke hira. Wani ba san mutum da suke hira sa ba. Sai yake tambaya, ke cewa suna magana mutum nan, yanzu wani har yanzu bai daina shan ƙwaya nan ba? Ya ce bai daina ba. Shine wannan ɗayan sai ce ai mahaukaci ne, ka san bai da hankali. To bayan wannan ɗin ya tafi, sai shi wanda ya zo wurin nawa a sama sai yake cewa kaga wannan da yake cewa wani ba shi da hankali da ke shan ƙwaya, ya ce to fataucin ƙwaya yake kawai 'ya'yan mutane sai musu. Shi fa yake zuwa ya saro ƙwayar ya zo ya siyar, amma ya ce wanda yake sha bai da hankali. To shi a sunansa. To gaskiya idan muka kalli wannan matsalolin, musamman wannan magana ta ta ƙwaya, wallahi akwai matakan da za mu ɗauka mu haɗa kai da hukuma. Duk wanda yake shan ƙwaya, yake sai da ƙwaya a unguwa, dan mai sha hatsarinsa bai kai mai siyarwa ba. Mai sha wani in zai sha kila sai ya bar gida, amma shi mai sha recruiting mutu yara yake yi, yana koya musu don ya samu customers. Da haka duk wanda yake shan ƙwaya, yake sai da ƙwaya a unguwa, ku ɗauke shi ku kai shi ga hukuma, sannan ku bi wannan case ɗin har sai an yi abin da ya kamata. In an ƙi abin da ya kamata, to ya tashi babban kai ya tashi ya wani gurin. Kuma waɗannan 'yan siyasa da kuke gani, wanda matsalolin mu gaba ɗaya tattara kansu, wallahi in ba mu nuna musu da gaske suka ba, wallahi ba za su daina abin da suke ba. Sun yi kaza, mun ƙyale su, sun yi kaza, mun ƙyale su, sun yi kaza, mun ƙyale su. Da yau sun je sun sai da mu, sun sai da mutuncin mu. To lallai a aikace ya kamata mu gaya musu cewa a waye muke, ko mu ma mun san abin da muke yi. Yawan matsalolin namu suna da yawa. Dukkan matsalolin mu, wakilan mu su je su wato a tattauna a yi mana maganin su. In ba a yi mana maganin su ba, lalle mu ci gaba da yaɗa wannan propaganda cewa kowaye lalle lalle a dawo da shi, dan al'umma mu tana buƙatar gyara. Sannan abu na ƙarshe shine mu dage da addu'a. Mu dage da addu'a kamar yadda malam ya faɗa, ga Ramadan nan ya zo. Tun kafin Ramadan mu dage da addu'a. Ta inda addu'a take da daɗi, ba ka buƙatar sai wani ya ma hanya. In ka ji an ce sai an yi ma hanya, to an bo ta hanyar addini, ba addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan haka na farko wato mu dage da addu'a, kuma kusa Allah bai karya alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni, kuna roƙona ni kuma zan amsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi cikin Adabul Mufrad yake cewa man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana hadisi, in dai zaka yi addu'a Allah zai karɓa ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Ko ya baka ainihin abin da ka roƙa, ko ya tunkuɗe ma wani bala'i, ko kuma ya ajiye ma wannan abu sai ka je aljanna. To da haka lalle mu dage da addu'a, mu yi alkunuti, lalle Allah maɗaukin sarki zai amsa mana. Amma wallahi wallahi maƙiyan sun sa mu a gaba, kuma ta hanyar 'yan siyasan mu aka sa mu a gaba. Me yasa nace ta hanyar su? Saboda ba sa check and balance. Sun tabbatar abu cutar mu zai, amma tunda an ba su kuɗi sun riga sun shi. Sai yan kaɗan daga cikin su. Akwai wani Ndume, dole Ndume za ka mai addu'a ta alkhairi, ka ce Allah ya saka masa da alkhairi. Duk abin da ya taso zai cuci yankinsa ko zai cuci arewa, Ndume zai fito ya bayani ya ce bai yadda ba. A Kano ina irin Ndume? Ba mu da sanatoci ne a Kano? Ba mu da reps ne a Kano? Ba mu da wato shugabanni ne a Kano? Ina sarakunan mu? Duk wannan rigimar sarauta ba ita ya kamata a yi, rigimar ƙwato 'yancin talaka shine abin da ya kamata a yi. Amma dan an zo ana rigima a nan, ana rigima a nan, to na rigimar ba ya ta ƙara ba. Abin da ya ta ƙara. Wa'annan talakawan a ƙwatin musu 'yanci shine abin da ya kamata. Reps ɗin mu suna wakiltar mu ba, sanatocin mu suna wakiltar mu ba, to kuma dukkan yankin arewa abin da ya kamata a yi kenan. Duk abin da yake haƙƙin mu ne a babu kan yanzu abin da ake mana za a ɗan kudu ne, ɗan kudu su yarda? Za a yi musu yarda? To mu me yasa za mu yarda? Me yasa za mu yarda? Ba wani rigima, ba tashin hankali, amma duk wata hanya da doka ta yarje mana mu nema, lalle mu nema. Shi yasa wanda bai da kati na zaɓe, ka je kai katin zaɓe. Wannan zaɓen mu waye, ba ruwanmu da wata APC, ba ruwanmu da wata PDP, ba ruwanmu da wata NNPP, ba ruwanmu da wata APGA. A'a, kai ɗan takarar waye kai?
Kai ɗin waye kai? Sai mun yi assessing ka, kai waye kai, yan me ka taso kake yi. Ko ba za mu taɓa yadda a samu wani mutum guda ɗaya ce mana wannan shi zai mana takara kaza, wannan shi ma ba za mu yadda ba. A'a, mu za mu yi assessing mutum da kanmu. Wannan ya cancanci mu zaɓe shi, to lalle mu je mu zaɓe shi. Wannan bai cancanci mu zaɓe shi ba, ko ɗan gidanmu da kai ko ni na haife shi, wallahi tallahi ba za mu zaɓe shi ba. Ba za mu taɓa zaɓa ba. To wannan shi ake buƙata. Zaɓen da za ka kasancewa Allah sai ya tambaye ka. Mu zaɓi mutane nagartattu wanda za su wakilce mu. Mutanen da ba mayun kuɗi ba, mutanen ba waɗanda za su iya zubar da mutuncin talakawa, su zubar da mutuncinsu ba akan kuɗi. A mutanen da za su yi abin da ya kamata don yankin mai zauna lafiya.